Idan wannan ne karonka na farko shigowa wannan channel mai suna Kalaman Soyayya TV, da ka danna mana subscribe domin samun naka da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bugun zuciyata na haura tunanin ƙwaƙwalwata saboda tunaninki. Haƙiƙa zuciyata ta kasance ma'abociya son kaɗaici saboda ke. Haka kuma ta zamanto kamar marainiya saboda ke. Na rasa yaushe ne zan zo gare ki domin in sanar da ke abin da yake cikin zuciyata gabaki ɗayansu. Na tabbata da cewa so shine ya maida ni tamkar almajiri, kuma ya maida ni mai yawo a cikin gari domin neman abin da za ya kasance shine farin ciki na na yau da gobe. Haƙiƙa ke ce farin ciki na na yau da gobe da kuma lokacin da bai zo ba. Na kasa baiwa zuciyata haƙuri ko kuma rarrashi a kan tafiyarki. Amma shin yaushe za ki dawo? Domin zuciyata tana buƙatar ta baki wasu sirrika wanda bakina ya yi nauyin ya furta su. Ina buƙatar ki ara min zuciyarki domin in haɗa ta da tawa. Hakan ne za ya samu sirrin a cikin sauƙi, domin bakina ba za a iya furta kalaman da suke cikin zuciyar ba. Haƙiƙa narkuwata akan soyayyarki daidai yake da idan na barki zan rasa rayuwata. Amma ban san wanne hukunci so yake so ya mun ba, saboda ina son ki. Na rasa wace ƙaddara ce ta haɗa ni da ke da har nake jin cewa idan ba ke za na rasu, bayan da kuma ba tare aka haife mu ba. Amma dai a cikin duniyar so akwai abubuwan da suka kasance su ne mafiya soyuwa a cikin zuciya. Farin ciki baya taɓa samuwa sai da abin da zuciya take so. Haka shi ma so baya taɓa zama a cikin zuciya sai da farin ciki. Haƙiƙa na haɗa biyun a cikin zuciyata, amma kuma ban san yaushe biyun za su samu ba. Na sa so, amma ban samu farin ciki ba. Na sa farin ciki, amma ban samu so ba. Haƙiƙa zuciyata ta kasance taki a dukkanin inda kike. Ki daure ki tausaya wa zuciyata domin ta zo gare ki domin ki furta mata abin da suka kasance mafi daɗin sauraro a ciki. Na tanadi abubuwan mamaki da suke nuna soyayya da ƙauna a tattare da ke matuƙar na haɗu da ke. Haƙiƙa zuciyata ko da yaushe tana son ki, tana ƙara tura ƙaunarki a ciki, duk da cewa ban san yaushe ne za mu haɗu ba. Tsoron zuciyata guda, ki ce ba kya sona a lokacin da kika gani ko kuma ki ji cewa ban burge ki ba. Amma dai ita makauniyar zuciya bugunta kullum ƙara ƙaruwa yake a duk lokacin da ta tuna cewa tana da abin so kuma wanda ta fi ƙauna a cikin duniya. Ni naki ne kuma masoyinki ne. Haƙiƙa zan kasance mai sa ki farin ciki, nishaɗi da kuma walwala. Na rasa me so yake nufi da ni har da ya mai da ni haka. Na rame, ko abinci ban iya ci saboda tunaninki. Kin yi nesa da ni, amma tunaninki bai bar ni ba. Na yi ƙoƙarin cire ki a zuciyata, amma so ya hane ni sakamakon cewa ke kaɗai ce farin ciki. Idan har farin ciki bai ba da farin ciki ba, to ta ya baƙin ciki zai samar da farin ciki? Rabuwa da ke daidai yake da rabuwa da dukkanin wani farin ciki da na mallaka a cikin doron duniya. Ina so in kasance naki a kowane lokaci, in kasance mai saki dariya a kowane yanayi. Ga ni tamkar almajiri a gabanki da roƙon barana na soyayyarki. Zumar sonki zaki samu wanda zaƙinta ya zarce zaƙin sukari. Haƙiƙa sonki tamkar ƙorama yake, kullum gudu yake a cikin zuciyata. Ƙaunarki kuma na yawo a cikin jijiyoyin da suke kai dukkanin wani abu da yake yawo a cikin jikina, kama daga kan jini, ruwa da kuma sauran abubuwa masu muhimmanci. Haƙiƙa ni naki ne, kuma zan kasance tare da ke matuƙar za ki kasance tare da ni. Ina son ki shine kalaman da zuciyata take furta a kowane lokaci. Ina jin kamar in ɗauki biro da takarda domin in fara zanen surarki saboda kyawun da Allah ya baki, amma hannuna ya gagara hakan. Duk da ina ganin hotonki a cikin zuciyata, amma hakan bai zama cewa an rayu da ke ba. Ina son ki shine kalaman da kullum nake tsinta a cikin wasiƙun zuciyata. Idan har aka ce baki, wanne yanayi zan kasance a cikin wannan duniyar? Bayan da na tabbatar da ke kaɗai ce farin ciki na kuma maganin damuwar zuciyata.
Zan zauna tare da ke a kowane yanayi ko kuma kowane hali. Ki kasance tare da ni ke ma a kowane yanayi. Ba ni da muradai face ke. Don haka ki kasance tawa shine fatana. Ina son ki, ina son ki, so na gaskiya wanda ba zai taɓa ƙarewa ba. Amma ban san yaushe ne za ki fuskanci cewa ina son ki ba har ki gaya min cewa ke ma kina so na. Ni naki ne Hayatu M Salis. Don haka kuma zan rayu da son ki a cikin wannan duniyar. Hubbina, na gode, ki huta lafiya.